Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Dan Allah dan Annabi ba ka wata allura ƙarfin gaske. Dan Allah.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Wata magana nake son mu yi, shi yasa kika ga na tako na zo domin mu yi wannan magana. Kin ji yanda ake yi da ke a gari akan mijinki, akan biyayyan da kike mai? Wai ashe wai har wanke kike mai?
Ina kika baro karatun da muka yi a Islamiyya da ke?
Tsaban karatun Islamiyyan ne yasa kika ga nake yin haka.
Wa iyazu billahi. Allah ya tsare ni da aikata abin da zan yi mala'iku su kwana suna tsine min.
Ana nuna miki ma'aiki kina rintsa ido?
Ko kuma kina nuna min jahannama ba?
Gaskiyar magana ko ni da na san haka aure yake, wallahi da ban yi aure ba.
Ni duniyar gaba ɗaya nake da na sanin zuwa na ma wallahi.
Gidan mijina.
Farar uwa tarbiyar 'ya'ya, nutsuwar mai gida, ladabi, sirrin ciki na da ke so ba rabuwa. Mun yi alkawari.
Gidan mijina ina samun nutsuwa, in ya lura da ni, farin ciki na da kai so ba rabuwa. Na yi alkawari zama na auren da na yi tare da kai, ka sakan nutsuwa, hakin da ke kan kashi ka kula na zamo ta kaban tabuwa, tarayyar ce ka sanya ɗa ya zamo ba shi manta uwa, komai ka ce za na ja marar na ma na yi alkawari.
Gidan mijina.
Na zo ne saboda ina so mu kawo ƙarshen abin da ke tsakaninmu.
To kai kuwa me za ka yi da har za ka kawo ƙarshen alaƙata da kai? To sai me dan kana da ƙanjamau? Ni ma ina da ita.
Wallahi kin cuce ni.
Ashe baki da mutunci? Ashe baki da mutunci, baki da kirki?
Kaga malam, kar ka zubar min da mutunci a gaban yaranmu.
Na yi duk wani makircin da zan yi, amma baka faɗa tarkona ba.
Gidan mijina, labari tsarawa Nazir Alkanawi.
Sanda zuwa masoyina.
Shirin Mas'uda Ibrahim Zubi, shiryawa shirin Salis S. Fulani, umarni Aminu S. Bono.
Dama na faɗa miki cewa zan yi dare.
Amma ka ce min zaka je gurin karuwa?
Bilkisu, ni kike faɗa mai irin wannan magana?
Ƙarya ne maka? Ba gurin karuwan ka je ba? Yanzu ka gane abin da nake nufi?
Wani ne ya turo miki wannan wata? Wallahi kowa ya munafiki ne. So kawai yake shiga tsakanina da ke.
Wallahi ka bani mamaki.
Bari in faɗa miki makamin maza da suke amfani da shi idan suna son su cuci mace ko kuma su hana ta ɗaukan fansa. Idan suka yi maki abu, idan kin ce za ki rama, sai su ce wai mala'iku suna tsine maki. To su san da suke maka, su mala'ikun shi masa albarka suke? Wallahi kake yarda da wannan. Kul!
Gidan mijina.
Alhaji Sadiq yana bani dukkan wani kulawa da ya kamata, amma baya bani kulawa ta ɓangaren soyayya kamar yadda Ahmad yake bani.
Don Allah dan Annabi kada ki bata min rai. Ya kike neman ki rushe mana ajanda ne?
Gidan da yake a kulle, garin yaya ta shigo? Waye buɗe mata ta shigo?
Don haka ya zama wajibi ko ki koma wajen Ahmad ko kuma ki fitar da wanda za ki aura.
Ra'ayi riga ne, ra'ayi riga ne, ra'ayin ki mai kyau ne, gashi kin sauya, ra'ayin kan mummuna ne.
Shi ka jajirce ra'ayi, ra'ayi, ra'ayi riga. Ra'ayi, ra'ayi, ra'ayi riga. Shawarar banza mu bar ɗauka, banza ta sanya mu hallaka.
Hai, alhamdulillahi. Na yi farin ciki da jin wannan magana da ka zo kake gaya min. Ai ni dama tuntuni abin yana damuna zaman kaɗin nan kai kaɗai da ba tare da aure ba. To ba na so ne magana ne saboda kada abin da ya faru wancan lokacin ya sake faruwa. Shi isa amma yanzu ina so in tambaye ka aina ka samo ta, wace ce?
Hanan ce fa.
Ni dai na san Hanan ɗin da na sani ai ta yi aure ko?
A ai mama, auren nata bai daɗe da yi ba suka rabu da mijin nata.
Ban taɓa tunanin za ka sake dawowa kai sha'awar zama da Hanan ba. Sai dai kuma duk abin da Allah ya kaddara shine daidai. An ce matan mutum kabarinsa. Kuma ba abin da aka iya da ikon Allah.
Na gode Hajiya. Allah ya bar mun ke.
Haba ƙawata, yanzu rayuwarki ta da daidai. Dama ni ce. Ni ko ƙwanƙwasa ƙofar ma samarin sun daina.
Ai laifinki ne Zinatu. Tuntuni na sha faɗa miki. Ki fita daga harkan irin waɗannan samarin, amma kin ki yadda.
Ba za ki gane ba kawai. Kin gani ba wannan ne mai kawo ni ba. Kin san maganar da ta kani? Lokaci yayi da ya kamata mu tada cikin nan naki. Kin ga yanzu wata ɗaya. Ya kamata a ce yanzu ya fara aiki.
Amma fa gaskiyanki ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai. Ya gida?
Lafiya kalau.
Kai ne kake nema na?
Eh, ni ne.
To amma da alamun kamar ban waye kamar gaskiya.
Eh, gaskiya baka waye ba.
Okay, to lafiya?
Wato ranka daɗe, wani muhimmin al'amari ne ya kawo ni.
To ina jin.
Saboda dukkanin musulmi babu wanda dai so haɗuwarsa da Ubangiji da wani matsala. Kowa yana so ya haɗu da Ubangiji lami lafiya. Shi yasa na yi amfani da wannan dama na ce bari in zo ni in nemi gafarar aikin da na aikata muku. Ummi yar wajen Nana ba yarka ba ce, ‘yata ce.
Malam, ka san me yake faɗa kuwa?
Kwarai da gaske. Lokacin muna jami'a. Kai, la haula wala quwwata. Kaga yarinyar nan mai yalan kayan nan?
Wai baka san wannan yarinyar ba?
Allah ya nuna min irin mace da zuciyata ta jima tana raya mu.
Shine kai wannan dogon salati aka sai ka ce kaga aljana.
Kai Ah, maza ne.
Maza. Allah ya Ya lamura.
Ya labari. Wannan banzan malamin ya fita ne?
Ya fita, na gaya ma ya zo ya ba mu wani lakca mai tsafi, na gaya maka duk ya cakan mun da kai gabaki ɗaya, hankali na din na ji wani iri. To yanzu ne ma muke tare da yan ne muke cewa bari mu dan je nan waje dan ya ko ba za mu shiga nan cafeteria ba.
Kai, cafeteria nan
ne duk gabaki ɗaya abin nan. Ko dai kai ka riga ka yi breakfast ma, kai mai nauyi ma. To ya.
Gaskiya cafeteria nan kawai dai ka gane mu muna nan anan kawai. Ni malamin nan gaba ɗaya wani bata mun rai kawai, na ma rasa mata ina zan bullo harkan nan. Aje kawai a dan ja harkan nan kawai.
To shikenan.
Sai mun shigo kawai. Dan na taso za mu biyo ta wajen.
Ku gaisa bai.
Ya kake?
Lafiya lau, ya ke?
Ka san mata sai a hankali. To shikenan, what guys.
Wa alaikum salam. Yawwa, sai ya ga.
Normal wallahi. Ya
Ya jaraba. Maza. Ya to ya ne?
Ya duniya.
Bayan fito kenan.
Wallahi mun fito.
Ya caza mu kai ko? Ni ba zan iya ba kawai ware. Ba wani abu.
Za mu dawo.
Eh.
Ina gaya ma.
Kai problem ɗinka baka zama a aji.
To yaushe zan tsaya biyo wani zama a class? Wannan malaman su ta wani raina mutane hankali. Ai zaman class kawai sai ku ɗin.
Amma wannan yarinya ai a ajin mu take. Baka santa ba.
Ajin mu? Ya aka yi ban santa ba? To ka san me zai faru? Akan wannan yarinyar sai na dawo zuwa aji ƙarfe 7. Abu na farko shine bari in fara gargaɗar ka. Dan na san kai ne dan barbaran cikin wannan department din gaba ɗaya. To yarinyar nan na ma iyaka da ita tun yanzu da na fara ganin ta, sannan kai ma kanka ka gaya ma kowa, in ba haka ba wallahi kun yi mana cafeteria, wallahi an daina ciki ya daina ɗauka. An daina ɗaukan ka mota.
Kar ka damu wannan a haba haba ciyama ciyama.
A ina, ai kawai wannan yarinyar da gani ai saura kaɗan ma kai an yi ba ma zan bi ta ba kuwa.
A ka bari da Allah mu dawo daga abin nan mana. Cafeteria.
Za ka kawo mun ita har inda nake.
Wannan abun yayi. Ah, baba, ba ga mutuniyar ba ne?
Wallahi na gaya ma ba ta ɗauke mun numfashi na can ba.
Yanzu abin da ya kamata kawai ka je ka same ta. A yi ta ta ƙare yau kawai.
Kuma fa hakan za a yi.
A hakan ya kamata a ga ka ga ta kawai, baba ji ka kawai. Ba wani abu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Ranki daɗe, barka da hutawa. Ina tsaye can na ga wucewarki, kin fito daga computer center, kuma na yi tunanin a class da ki zo ki zauna. Shi yasa na ga ya dace da in zo domin ɗebe miki kewa. Bai dace a ce a barki kaɗai kina zaune ba tare da abokin ɗebe miki kewa ba. Ban san printing zaki a cikin computer center ba ai. Da na sa an zo an karɓa an je an printing miki, ba sai kin sha wahala ba. Ranki daɗe, ko za ki iya bani aron lokaci a cikin rayuwarki domin in sa mata albarka? Duk da a yanzu ma ina iya bakin ƙoƙarina domin ganin cewar rayuwata da taki ta samu tsuguni a wuri guda. To, duba da cewar yanzu karatu kike yi, ba zan tsawwala ba, amma da Allah samun lambar wayarki ana. Ina kamar ba kya so a takura miki ne, kar in shiga lokacin ki da yawa, amma za mu haɗu. Ka ai kamar kawai.
Ah, jama ya ne?
Baba ya ne?
Lafiya wallahi, garin ne abokina.
Ya garin ne?
An fito?
Wallahi mun fito lecture ne sai a hankali. Ya labari?
Wallahi normal, ina fito tun da zuwa ina
Normal ya lecture din.
Okay.
jiran madam ne kawai ta fito yau da inda ita zan wari.
Allah mutumina.
A ai na gaya ma ba sauƙi ai.
Gaskiya ne to hakan da hakan kawai ni
Za a ware.
Muna jiran madam ne ta fito za mu kai ta, za mu ajiye ta a gida.
ina ga wuce zan. Ni ba zan yi ba.
Ya kake wani haɗa magana ne?
To yanzu ya za yi ba ni kawai zan wuce. Dan ka san mota na ba mai. Ya kamata eh.
Kai, wai ku gayun naya sai kun kakare
Abin
To ya za
na su
da aka saba.
a yi abin da aka saba yau da kullum.
A, jimana.
Okay.
Allah zo ka rage ma wannan gayan hanya yau fa ba a yanta ina jiran madam dan da madam da gida fa.
Kai ka fa kai.
To ya mu je to ba ana mu je ina da fasinja kenan. Mu je to.
Kai wani irin a jawo ne duk ƴan matan kilasin nan duk ka bibi ka bi kansu.
Eh, bari na zo.
Okay, a to ware. To ware ba wani abu.
Kai amintakar mu fa ni da kai fa muke da
Jimana zo ka rage mai hanya da Allah. Eh, kace eh.
amintakar mu ni da
Ai haka mu je to ba ana.
To me a ciki? Da Allah ware kawai. Ka gani.
sai ka gani.
Sweetheart, Ashe kana nan baka tafi ba.
Ai kin san ba zan tafi in barki a cikin makarantar nan ba saboda ba so nake kina ta fama da yin adaidaita sahu a waje ba.
Ashe dai ina da gata.
Fatan da kin gama da abin da ke yi.
Na gama komai.
Ai baki san me ba.
Sai ka faɗa.
Kin san yadda Umma take bala'in san ki kuwa?
Dan Allah.
Ai sai ma mun je kin gani da kanki, in muka je gidanmu za ki tabbatar da cewa Umma tana matuƙar son ki.
To gaskiya ya kamata mu tafi tun yanzu. Kar na makara.
Eh, kuma haka ne. To ya kika ga a area tamu?
Yana da kyau.
Ai Hajiya za ta yi matuƙar farin cikin ganin ki.
Allah ko?
Ƙwarai da gaske. Kin san abubuwan ne gaba ɗaya sai a hankali yau ya lectures ne.
Alhamdulillah wallahi, ya naku?
Oh, alhamdulillah, haka dai za mu ce mun gode wa Allah.
Ya friends ɗinka da kullum ba kwa rabuwa.
San mu ba wai zama muke a class ɗin sosai ba.
Kana ga alama kullum kana tare da wani abokan naka.
Kawai dai sai a hankali.
To fa.
Wallahi kin ga gidan namu na yanzu mun shiga. Hajiya will really really appreciate. Bismillah. Bismillah ga wajen zama. So yanzu bari in je in ma Hajiya magana sai ta sauko ta zo ta ga surukarta. Ko?
Okay.
Ah. Ai har na tafi na yi tunanin gara in kawo miki ruwa ki fara sha. Saboda na san ki da kunya kar Hajiya ta sauko ki gagara shan komai a gabanta ko? Bari in kawo miki. Aha. Yawwa. Na san an tashi da ƙishirwa sosai. Bari in cika miki kofin soda ki sha ko?
Cikawa kuma.
Eh mana. Shi yasa na ce miki ki saki jikinki saboda ai mai gida ne. To bismillah. Yawwa.
Na gode.
Sai mu haɗu a school. Kai, ci shida fa ba wasa ba ne ba.
Eh, Saboda rafili ɗinku ne ba ba?
Ɗai ɗai har shida fa. To kai kana nufin cewar dan wannan referee ne muka ci wannan shidan? Ai iyawan mu ce ta ba mu.
Da Allah kauce baba. Kai sai ana magana wani kowa ya san wannan shekarar fasha aka mana.
Kai da fita.
Kaji ko?
Ha ba da Allah.
Ni zan kauce?
Kai me da wannan maganar?
A to baba, kai
Ni zan kauce da 'yan canji
Kai
ka san
na a jikina?
me na wannan maganar? Kai ma haba haba.
To wallahi zai wannan gwangwamin takan na daina zuba ma mai a motar nan.
Kai me na wannan zancen?
A hab tsaya baba.
Ai ka ji illar
A'a tsaya.
Ai ina, ni
ka ji illar ƴan talaka.
Ciyaman tsaya. Ba za a yi haka ba ciyaman.
zan kauce.
Ka ga ce amma ƙyale shi.
Ai ba kana maganar wannan.
A kai muna tare, kai na san kana biyayya, koma ka zauna.
Ciyaman. To tsaya
Kai koma ka zauna.
Amma ban da
Kana
tsaya tsaya tsaya.
talauci ana taimaka maka amma ka
koma ka zauna, kwantar da hankalinka.
Shikenan shikenan
Kwantar,
ba na son
ciyaman.
ƙyale shi,
irin haka.
Hira
ƙyale shi,
Ya waƙa
bol dai ake ko?
ƙyale shi. Ha ba, ƙyale shi.
Ciyaman ka yi haƙuri Allah ya wuci zuciyarka. PSG ɗin banza. Ai ga wani PSG.
Okay, ya dawo hanya.
Awa ciyaman.
Ya dawo ai.
Ke kuma me?
Wurinka na zo, magana nake so za mu yi.
Magana? To a yi ta nan mana, mene?
Ba a nan za mu yi ba, sai mun yi gefe. Idan kuma kana so a yi a nan, shikenan.
To a yi a nan din mana, me a ciki? Amma dai mu je dai gefen. Kai ga nan ba mu je.
A'a abokina zauna. Ba inda za a yi a nan za a yi maganan nan.
Kai, maganar nan ta sirri ce, ba taka bace. Zo mu ci.
Ta yi mun ci. To ya abokina?
To kai me yake faru?
A'a su suka san me suka kulla.
Mene? Na gaya miki kar ki sake zuwa cikin jama'a ki same ni, ko ba kya jina?
Ni duk wannan hayaniya ba shi ya dame ni ba. Ina da ciki, kuma naka.
Ki ɗauka wannan maganar da nake gaya miki ita ce yanzu, ita ce anjima, ita ce farko, ita ce ƙarshe. Ko ba ki gane ba? Saboda kar ki sake biyo ni cikin jama'a, ban san da wannan magana ba kuma ba zan san da shi ba.
Ciyaman ina jin ka ciyaman.
Juventus ɗin nan da aka ba mu, su ba ma shida za mu ci su ba, takwas za mu cinye su.
Eh. Za ku iya cin su wallahi. Za ku ci su ciyaman.
Dole dole ka yi biyayya.
Kai
Mai
Dole ka yi biyayya.
biyayya, kai biyayya ka samu abin da kake so wajen oga.
to ya zan yi?
Kai
Ke, ba na gaya miki mun gama maganar nan ba ne kika sake biyo ni cikin jama'a?
Kai kanka ka sani ba mu gama ba.
To me ya rage? Na gaya miki ba ni da wata masaniya akai.
Ƙarya kake yi.
Ni nake ƙarya?
Mai yaudari.
Guys, worry.
A'a. Wai me yake faruwa ne ciyaman?
Na gaya muku ware, sirri muke yi.
me yake faruwa?
Sirri muke, ku ware.
To ba na abu mu je.
Shikenan.
Mu je ba ma matsala ciyaman. Mu je kawai. Ba wala.
Ya goban fa.
Mu je kawai mu je. Mu je mu je.
Ke, ina mai ƙara ja miki kunne, ki fita daga cikin sabgata, ko baki gane ba ne?
Sai kai da yaren da zan fahimta. Habu, ka riga ka sani wannan cikin naka ne. Don me zaka Musa? Eh? Ina magana kayi terere kana kallo na. Munafiki.
Ke, ni ke gaya ma wannan magana?
An gaya maka.
In kika sake gaya magana sai na kanɗa miki mari.
Waye?
Ni ce.
Sanda zuwa. Ya gida?
Gida lafiya ƙalau. Mama Habu na gida?
Eh, tunda suka tafi umara dai ba su dawo ba.
Mahaifinsa fa?
Eh, tare suka tafi da shi da Hajiyar.
To shi Habun fa?
Eh, yana ciki.
Bari na shiga nan.
A ya haƙuri dan Allah, ya ce min duk wanda ya zo gurin shi ne ya kira shi a waya tukun.
Baka gane ni ba ne?
A na gane ki, ai abin da ya gaya min kenan.
To don me don na zo wajen Habu kuma sai na kira shi a waya?
Eh, ai dokar da ya sa min kenan.
Kai, hayani me nake ji a cikin gidan haka?
Ta zo wajen ka ne shi ne ta ce.
Kuma ka barta ta shiga cikin farfajiyar nan?
To ai haƙuri ranka ya daɗe, ai ban san.
To tsaya ka ci, ba ma ita kaɗai ba, kowa ya sake zuwa gidan nan, kar ka bar shi ya tsallako bakin ƙofar nan har ya shigo cikin farfajiyar nan.
Ai haƙuri ranka ya daɗe.
Ke ba na gaya miki cewa kar ki sake zuwa gidan nan ba, kuma na ce miki daina bibiyar rayuwata, ba ki ji ba ko? Kaga, fita da ita.
Mu je.
Habu, kar ka ɗauka duk abin da kake yi Allah baya ganin ka. Alhakina bai zai barka ba, kuma zan ci gaba da neman ‘yanci na sai lokacin da ƙarfi na ya ƙare.
Ya haƙuri mu je.
Sai kuma ba sai ka bi ni ba. Ai fita nake.
Ya haƙuri. Ya haƙuri ranka ya daɗe.
Ni ba abin da kai mun. Laifi ya rage tsakaninka da Nana, Nana kaiwa. Nana kuma yau shekarar ta 3 da rasuwa. To kaga kenan wannan sai dai in kun je gaban Allah madaukakin sarki sai ya muku hisabi. Da Allah kai haƙuri ka fita. Ko ka ji ba?
Na ji.
Sai an jima.
Ra'ayi riga, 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 ra'ayi riga.
Hanan! Hanan! Hanan!
To, sabon salo kiran sallah da wistin. Lafiya kuwa Zinatu?
Ki san me ke faruwa ba? Kin san dai ba na son zuwa gidanki saboda ba na son mijinki ya ganni, saboda ya san abubuwan da muke kullawa. To an yanka ta tashi. Ahmad da shi da mahaifiyarsa sun kai ƙararki kotun musulunci saboda kin shigo wannan gidan Alhaji Sadiq da cikin Ahmad. Kwai kin san kotu za ta kama ki da hukuncin zina? Yanzu zaɓi biyu ya rage miki, ko ki tattara kayanki ki gudu, ko kuma a kama ki a yi miki hukunci. Kin sai dai hukuncin da zai yi haukanki ko?
To yanzu me abin yi, Zinatu, dan Allah?
Tattaro ina ki ina ki ki gudu. Amma ni bari na tafi yanzu saboda bana son mijinki ya zo ya same ni a cikin gidan nan, kin ji?
Na gode, Zinatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Wallahi ba zan zauna ba, guduwa zan yi nima. Wallahi guduwa